Gaba da magana, muna jin ka.
Yawa, magana da zan ɗan lokaci kaɗan ne shine abin da nake son ci ya malam. Da Allah ɗan bari ɗan faɗa abin da nake son faɗa.
Bismillah.
Kana ji na ko?
Bismillah.
Yawa, ce Allah sa ga alkhairi. Da abin da nake so kai dan Allah ya shek. Dan Allah a Qur'ani Allah ya ce mana bismillahir rahmanir rahim, Allah yake ce mana wala yamannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan Allah tambayar da zai yi wa malam Shek Musussuka, ka taba ji ya kira kansa dan Kala Kato ko dan tasiri ne? Ya kamata mu rinka yi wa junan mu adalci, musamman ku malamai. Kana kiransa da wasu lafaza wanda yake bai kamata ba, kana malami kuma wanda kake so a rinka koyi da kai malam, amma kana sa in dai za ka yi masa, za ka yi karatu a kansa, sai ka rinka sa masa sunan da ba shi ya kira kansa ba. Wannan sai nake ganin ba adalci ba ne nan, kuma ga abin da Allah ya ce mana mu yi adalci, kuma kana babban malami malam.
To ɗaya kenan, mun ji ɗaya, sai me?
Na'am.
Ke tafa da kai.
To so nake a ba da amsan nan, so nake a ba da amsan nan, dan me aka ke masa irin wannan mugun lafaza, ka ce masa ƙaƙata shi ne na, kuma ga Qur'ani abin da Allah yake ce mana ihdilu huwa aqrabu littaqwa.
Kana ji na? To shi kenan.
Wannan ma ba addinin ku ɗaya ba.
Ɗan tsaya mana.
Allah ya ce kai masa adalci.
Mun ji saƙonka, na fahimta.
Kuma An ba ku dama, ba wai ba a ba ku dama ba.
Kana ji na?
Na'am.
Na fahimci zan amsa ma.
Addinin shi aka saki makabalan nan. Amma Allah na ji Rashin adalci, wai ya ce wai almajiran musu
Kana ji na? Ka tsaya mana. Ka tsaya mana ka saurare ni.
Suna nan suna fargaban wai Baffa Hotoro.
Za ka tsaya in baka amsa?
Wallahi wallahi shi wancan.
Za ka tsaya in baka amsa ko ba za ka tsaya ba?
Bismillah, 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 ina jin ka.
To alhamdulillah, da farko Allah ya ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Fayattabi'una ahsana, wannan haka yake.
Allah ya ce idan ana magana ku tsaya ku saurara. Allah ne ya ce wannan ɗabi'a ce ta mu'minai.
Wannan haka yake.
Ba a magana suna magana, suna tsayawa su saurari mai magana.
Fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyau.
To yanzu saurare ni.
Na'am. Ina jin ka.
Cewa muna kiransa da laƙuba waɗanda bai kira kansa da su ba, kuma wannan ya saba wa adalci.
Yawwa.
Kuma Allah ta'ala ya ce wa yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Na'am.
To amsa ga wannan magana ta shine idan mutum yayi wani aiki wanda wannan aikin ya sama masa gurbi da hukunci a cikin musulunci, to kiransa da wannan sunan wannan aikin ko hukuncin wannan aikin, wannan ba saɓanin adalci ba ne.
Na'am.
Kama mazinaci a ce mazinaci, matuƙar ya tabbata akwai hujja. Kama mashayin giya, kaga ai ba zai ji daɗi ka ce mazinaci ba, ko da mazinaci ne ko.
Aka maka wannan amsa to.
Tsaya mana Ka tsaya mana Allah.
Fassara. Na'am.
Ka tsaya.
Na'am.
Mashayin giya, mai shan giya, sharibul khamr, yana shan giya din, amma ba zai ji daɗi ka ce masa sharibul khamri ba, ka gane?
Na'am.
Ɓarawo zai yi sata amma baya son sunan ɓarawo.
Na'am.
Ɓarawo zai yi sata amma bai kuma a kira shi sunan ɓarawo ba. To ba shine wannan Allah ya ce wala tanabazu bil alqab ba. Ina ji wannan ayar ma kake so ka kawo, sai ka kawo waccan i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ina ji wannan kake so ka kawo.
Ya Malam, duka za ka
Ya haƙuri. Ya haƙuri ƙarasa mana. Ka bari in ƙarasa.
Duka ayoyi ne na Na'am.
Kai.
Ina jin ka.
Ka bari in ƙarasa. Ni wai adalci ne nake maka, shi yasa ban sauke ka ba. Ka san ni akwai adalci. An ce masussuka shi da an kira shi yake sauke mu.
Kuma za ka shiga wata ko ka gama.
Ka gane? An ce yana jin cewa baka tare da shi sai ya sauke.
Wannan Malam, kana ji?
Tsayan ƙarasa ma amsar mana.
Malam, sai aka ji
Kuma sai da na jawo ma aya fa kuma ka nuna ka fahimci ayar.
Kira masa hadisin kana
Tsaya mana da Allah, tsaya mana da Allah, ni ba hayaniya nake so mi da kai ba. Tsaya in gama baka amsa sai kai magana.
Ji? To ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Masussuka muna cewa zindiki. Ka sai ina muka samu wannan sunan?
Na'am.
Ka sai ina muka samu wannan sunan?
Faɗi, ina jin ka.
Mun samo sunan nan saboda aikin da masussuka yake aikatawa da aƙidar da yake ƙudircewa.
Ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zindiki ne, ba shi da alaka da Allah, ba shi da alaka.
Malam, kafin a sauke ni akwai kalubalen da shag ya je ba kada a sauke ni kafin ka a sauke kada a sauke ni.
Tsaya mana, ai ban gama baka amsa ba, kaga na sauke ka, ya kake jin tsoro?
Shag ya karanta ka ce ina ba.
Ni ba zan sauke ka ba. Tsaya in ƙarasa, ka nutsu da Allah, ka nutsu, ka daina hauragiya, a nutse. Ni ba zan sauke ka ba.
Tsoro nake ji ba.
Ni ba zan sauke ka ba, tsaya mana to.
Da ka ce hadisan cewa hadisin can da ya jika hadisan da ya karanto haka yi baka zo ka tare su ba wa'annan hadisan da ya wannan yanzu wannan.
Tsaya in ƙarasa ma. Kana ji na? Kana ji? To tunda kai ka zo, bari mu ɗauke ka a matsayin masussuka ɗin. Idan masussuka ya kawo hadisi ɗaya ko biyu ya ce ya ci karo da Alƙur'ani, ko a masussuka ya kawo hadisi 10 ko ya kawo hadisi 20 ko 100 ya ce sun ci karo da Alƙur'ani, abinda muke fahimta wato hadisin da bai ci karo da Alƙur'ani ba kenan kun yadda da shi, da kai da masussuka. Da hadisin da bai ci karo da Alƙur'ani ba kun yadda da shi kenan.
Na'am, hadisin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairi a cikin ku, tsaya mana ka ji da Allah. A'a, ya kake ɗabi'a ta kafirai ne?
Na'am.
Wannan ɗabi'ar fa ta kafirai ce. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Ka daina wannan ɗabi'ar, ba daidai ba ne. Kana ji? Allah ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
Dan ba ba ni minti 3 dan Allah.
Tsaya mana da Allah. Ba za ka tsaya ƙara sama ba? Ana karanta Qur'ani ma kana magana.
Ba ni minti 3.
Baka san darajar Qur'ani ba?
Ba ni minti ka bani.
Baka san darajar ayar Qur'ani ba, ana karanta kana magana. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salata wa anfaqu mimma razaqnahum.
Wannan hadisi
Ana karanta Qur'ani yana magana.
ka ce wannan
Ana karanta Qur'ani yana magana.
hadisin da ya karanto ya jefa ƙalu.
Tsaya mana, ka tsaya in ƙarasa, ka tsaya in ƙarasa zance na, ina tafe.
Ka gaya min ayar da fa ya hadisin da aka ce bin nari a ka gaya min ayar da ya fassara wannan
Wannan ɗan tatsinan wai ba zai shiru ba dole.
tunda
Ba za ka shiru ba? Kai shiru a baka amsa sai ka sake yin magana. A'a, mutane suna so su fahimta fa, mutane suna sauraron mu.
gaya min
Ba hayaniya mutane suke so su ji ba. Kana ji?
da ya fassara gaba.
Yanzu maganar da ake, tsaya mana.
Ka gaya min
Ka tsaya, ka tsaya abu abin daki daki. Me yasa hankalinka yake tashi haka?
ayar da ya fassara.
Maganar da muke yi, kana ji? Maganar da ake yi, Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan.
Kai mun wasi ba ka gane.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Ka gaya aya fassara.
Wannan hadisin ya dace da ayar Qur'ani.
Gane ko iya aya fassara.
Kun yadda da shi ko ba ku yadda da shi ba?
Wace aya fassara?
Kun yadda da shi ko ba ku yadda da shi ba?
Yadda da shi.
Ba ku yadda da shi ba? A to kaga iskanci ne. A iskanci ne wannan. A wannan iskanci ne. A wannan iskanci ne. A iskanci ne wannan gaskiya. A iskanci ne wannan. Hadisin da ya zo yanzu ya dace da ayar Qur'ani shi ma kun ƙaryata? Ai na ɗauka da gaske kuke yi, kuna ƙaryata hadisan da kuke cewa sun ci karo da Qur'ani, iyakacin fahimtar ku. To da farko sai mu fara fahimtar cewa da hadisin da ya dace da ayoyin Qur'ani ba ku da matsala da shi. Sai mu fahimci cewa duk hadisin da ya dace da ayoyin Qur'ani ba ku da matsala da shi. Hadisin mazala ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairun ku alarammomin cikin ku su ne mafiya alkhairi a cikin al'umma. Sai zama kenan wannan hadisin kun yarda da shi ba ku da musu. Kawai sauran hadisan ne da kuke musu kallon sun ci karo da Qur'ani su ne ba ku yarda da su ba. To amma kun ji wannan yaron ya ce duka bai yarda ba. Ya ce duka bai yarda ba. To kaga da a ce yana da wani nau'i na nutsuwa, da yana da rabo na nutsuwa, to kaga da sai a zauna a tattauna da shi daki-daki. Da akwai alamun nutsuwa da shi sai mu dawo mi masa waɗancan tambayoyi da muka lasafta. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya bashi alqur'ani yayi wani jawabi da ƙarin bayani akan ayoyin alqur'ani ko bai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara ayoyin alqur'ani ko bai fassara ba.
Ya yi magana kan ayoyin Alƙur'ani ko bai yi ba? Ina ba da muna fahimta, da sai mu zo mu yi masa wannan tambayar. To amma ya haukace, ya ruɗe sosai saboda ya san haɗarin tambayar. Ko masussuka daga masussuka ba zai iya amsa wannan tambayar ba. Babu mai iya amsa wannan. Babu mai iya amsa wannan. An gane cewa 'yan iska ne ku, tantirai, zindiƙai, maƙiya Allah, masu faɗa da addinin musulunci. Gashi gaskiya ta bayyana, ashe maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyan Alƙur'ani. Ƙarya kuke wallahi. Wallahi duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah, wallahi ƙarya ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin Qur'ani, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare, Malam Baffa Hotoro.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Al-Hassan.
Muhammad Al-Hassan, muna maraba da kai.
Na kuma mabiyin Qur'ani zalla ba gaurayi.
To ina ma albishir, ko aya ɗaya baka bi a cikin littafin Allah. Baka da alaka da ko aya ɗaya cikin Alƙur'ani. Amma ka ba zan katse numfashinka ba, bismillah. Yi magana.
Tambaya da ita nake so a warware mu.
To bismillah.
Yawwa. Da Allah ina so kuma malam ya tsaya da Allah ya bincika mu ko da wani lokaci ne ko a cikin karatun sa ne, in ma ba zai samu yanzu ba sai a gaya min da yadda za a gudanar da wannan hukunci.
Ba matsala, za mu amsa ma tambayarka, amma muna da wata tambaya guda ɗaya rak kafin ka sauke, kafin ka sauka za mu yi ma ita.
To ba damuwa, insha Allah ina daidai da ni ma in amsa wannan tambayar ko da mecece ko insha Allah.
To masha Allah, to kawo taka tambayar.
Malam shi ma zai mun tambaya ɗaya wannan a tabbatar da haka.
To bismillah.
Tambayar da nake da ita shine, ayar Qur'ani ta ce idan aka samu bawa yayi zina, kamar yadda aya ta faɗa ta ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci namiji da mazinaciya mace, wato a yi mutu bulala 80, bulala 100 kai. Wato sai aka zo a suratul nisa sai aka ce husinna fa in ataina shatin fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azabi. Sai aka ce ga bayi in aka tarar da su da aikin alfasha na zina, to su suna da rabin abun da za a yi wa 'ya'ya na hukunci. To sai muka ga kuma wato waɗanda kamar mu a wurinmu, mu mabiya Ƙur'ani, mun yarda cewa mazinaci guda ɗaya ko guda nawa ne ya yi aure ko bai yi ba, hukuncin da Allah ya ɗora mai kawai bulala 100 ne ba tare da wani jefewa ba. To amma an samu hukunce-hukunce a bayan Ƙur'ani waɗanda ni na san malam ya yarda da su na cewa ana rajamu. To idan ya zama to rajamun nan gashi kuma Ƙur'anin ya tabbatar in bawa ne rabi za a yi mai akan bulala, maimakon a ce yantacce ne za a mai bulala 100, to ga bawa nan yayi wannan, yayi zina, kaga a Qur'ani dai za a mai bulala 50 kenan. To amma sai aka sauya hukuncin a wajen Qur'ani, sai aka ce a'a, shi wanda ya taba aure za a mai hukunci ne za a kashe shi, ma'ana za a jefe shi tun da ya aure kuma yayi zina. To sai aka zo ga bawa nan yayi aure kuma yana matsayin bawa kuma yayi zina. Ina so malam ya kawo kuma ya tabbatar mana ita rabin kisan.
To masha Allah.
Kuma sannan ina so malam ya sani su ma dai ba rabin kisa ba ne.
Wannan ka gama tambayar ka?
Wannan shine nake so kawai kawo mun, kuma in ka kawo mun ko a ina ne ina bayani, ba wai kawai shaci faɗi nake so ba, a kawo mun shi bisa ilimi.
To masha Allah. Yawwa, to alhamdulillah. Mun ji tambayar ka, za mu ba da amsa, sannan sai mu ma mu jefo maka tamu tambayar kamar yadda aka yi alkawari.
Na'am.
A tambayar da wannan mutum yake yi, yana tambaya game da ayar Alkur'ani cikin suratul Nisa'i. Ya ɗan karanto wani ɓangare na ayar, faɗin Allah subhanahu wataala, wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati. Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd.
Sai Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Sai Allah ya ce fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'ala al muhsanati min al azab. Sai Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Sai Allah ya ce wa an tasbiru khairul lakum. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Haka ayar take?
Haka take, masha Allah.
To alhamdulillah. To da farko abinda ya ja kuka yi tunanin cewa akwai cin karo tsakanin ayar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rashin fahimtar alqur'ani shi ya gadar muku da haka. Da kun fahimci lafazin al-muhsanat a cikin alqur'ani da ma'anonin da lafazin al-muhsanat yake zuwa da shi a cikin alqur'ani, to da ba ku samu wannan rudin da wannan rikicewar ba. Bari in baka misali. Tsaya ma, ya haƙuri mana.
Ma'ana na mutu
Ai yanda aka yi alƙawari ba za ka shiga cikin zance na ba. Tsaya mana, tsaya mana. Me ya ina ba da amsa kana magana?
Kar ka sauka a maudu'i.
Ya ina ba da amsa kana magana? Tsaya mana in baka amsa, in ba da amsar yanda na ga dama. In so daga baya ka ce ba haka ba ne. Ya ina magana kana magana? Jama'a, kun ga ɗan Tatsine baya so a ba da amsa. Ya ga za a tabbatar da jahilcin su, ya ga za mu warware abin da ya faɗa, kuma kaga yana magana. Malam, jama'a suna jin ka, ka ji tsoron Allah, kada ka yi abin kunya, kai shiru in gama ba da amsa ta.
To bismillah.
Yawwa, wannan shine Qur'ani, shine ladabi na Qur'ani. Fa bashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya kake saba wa Qur'ani ne?
Gaba da bayani.
Lafazin almuhsanat a cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anar matan aure. Lafazin almuhsanat yana zuwa da ma'anar matan aure, kama yanda lafazin almuhsanat yana zuwa da ma'anar alhara'ir, jam'u hurra, wato ya wacce ba baiwa ba. To da a ce kun bambance tsakanin waɗannan ma'anonin guda, bari baka misali. Allah ta'ala a farkon juz'in, tsaya mana, ka dakata, ka daina samun baki. Allah ta'ala ya ce a farkon juz'in, Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Ka san menene ma'anar, me fassarar wal muhsanatu a nan?
Matar aure ce.
Yawwa, kaga nan al muhsanatu matar aure ne. To da Allah ya ce wa, tsaya mana, to tsaya iya wannan na tambaye ka. Da Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati, wannan al muhsanati a nan nan ma matar aure ne?
Ya ake wacce take ya ce ake nufi.
Yawwa, to kaga kun ga dan Tatsine ya tabbatar cewa lafazin al-muhsanat a cikin Alqur'ani yakan zo bi ma'ana almar'atul mutazawwija, yakan zo da ma'anar cewa matar aure. Lafazin almuhsanat a wasu wuraren kuma yakan zo bi ma'ana alhara'ir, wato hurra. To mu je ayar da Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha almuhsanatil mu'minati, wanda bai da damar ya auri ya wacce ba baiwa ba, ya mumina, ya ba da sadaki ya aure ta, wanda bai da wannan damar, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat, to babu laifi zai iya aurar wacce ba ya ba, baiwa, daga cikin Ya haƙuri mana, ya kake samun baki?
Shikenan. Baiwa. Zai iya auren baiwa a nan ko?
Ka bari mana ƙarasa, ni na tambaye ka.
To ina jin ka.
Na tambaye ka, ɗan Tatsine, na ce ka shigar mun magana ta. Allah ta'ala ya ce fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Allah ya ce to zai iya auren baiwa mumina, zaka iya aurenta, zaka iya auren baiwa mumina matuƙar baka da damar ka auri ya wacce ba baiwa ba. To kaga lafazin al-muhsanat can ya zo bi ma'ana al-mar'atul mutazawwija, nan kuma ya zo bi ma'ana al-hara'ir. To mu je inda yake maganar. Allah ta'ala ya ce fa idza uhsinna, waɗannan bayi, tsaya mana, a'a, La haula wala quwwata illa billah.
Wace ce? Sunna.
Kai yanzu ba za ka iya ladabtuwa da Qur'ani ba, an ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla, sai ka sa baki. Kai shiru ka ji bayani. Allah ta'ala ya ce fa idza uhsinna. Allah ta'ala ya ce waɗannan mata bayi da kuka aure su, fa idza uhsinna, idan suka zama matan aure, fa in ataina bi fahishatin.
A wannan muka samu bambanci, dakata.
Kana ji? Ba za ka shiru ban ƙarasa? Kun ga ɗan tatsine baya son ƙarasa ba da wannan ilimin mai tsada.
Dakata.
Ɗan tatsine baya so a fassara ayan nan jama'a su fahimta. Amma in ba haka ba, tsaya manan ƙarasa, tsaya in ƙarasa, in kana da ta cewa sai ka faɗi inda ban yi daidai ba. Tsaya, tsaya, tsaya mana. Ɗan tatsine, ɗan tatsine, ɗan tatsine, ɗan tatsine, ɗan tatsine, ɗan tatsine, tsaya, tsaya, tsaya in ƙarasa, tsaya in ƙarasa fassara ayan nan.
Yanzu ta wuce. Ka dawo da ita ba. Ba za ka yi fassara.
Inda ka ga na yi kuskure, sabiro ka rubuta, zan baka dama ka ba da amsa. Ni ba irin masussuka ba ne, ni ba zan sauke ka ba. Ni wallahi tallahi da za tara 'yan tatsine cikin sama da ƙasa, wallahi tallahi ba ku kai komai a gabana ba, saboda na san jahilai ne fitak. Wallahi tallahi na san jahilai ne. Amma ba haka ba, ya ina fassara aya zaka zo ka shiga? Ɗauki biro ka rubuta, zan baka dama in ka isa, in na gama kai magana kan ayar. Ƙarya kuke jahilai, ba ku san Ƙur'anin ba, ba ku san addinin Allah ba, kafirai zindiƙai. Tsaya manan ƙarasa, tsaya manan ƙarasa tafsirin ayar ka ji. Allah ta'ala ya ce fa idza uhsinna. Allah ya ce idan waɗannan bayin suka yi aure, kuka auri mata bayi muminai suka zama matan aure, fa in ataina bi fahishatin, bayan sun yi aure idan suka zo da alfasha suka yi zina, Allah ya ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Sai Allah ya ce to a abin da yake wajibi a kansu, uƙubar da za a yi musu shine rabin azabar da ake yi wa. Sai Allah ya ce al-muhsanat. To a nan sai suka rude, nan ana nufin matar aure ko ana nufin al-hurra? Me ake nufi da nan nisfu ma fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati? Nan al muhsanati bi ma'ana al hara'ir, ba bi ma'ana al mar'ati al mutazawwija ba. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati al hara'ir, abin da ake yi wa ya budurwa idan ta yi zina. Wace irin ukuba ake yi wa ya budurwa? Ana yi wa ya budurwa ukuba. Dan tatsina nan fa baya son karasa fasara ayan nan. Ukubar da ake yi wa ya budurwa idan ta yi zina, ukubar da ake mata, Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Dan haka baiwa bayan ta yi aure idan ta aikata alfasha ana yi mata bulala 50, nisfu ma alal hara'ir min al abkari, domin al muhsanatu bi ma'ana al hara'ir. Ka bance ni malam dan tatsi ne, malam ɗan tatsi ne. Abinda nake yi, ina so in gaya maka cewa na rantse ma da Allah, shekara 10 sha wani abu da suka wuce, na tattauna da manya-manyan 'yan tatsi ne na duniya waɗanda masussuka bai kai ya zama almajiri a gabansu ba. Ina ba ta gabance ni. Da haka duk abin da za ku faɗa, na gaya ma nan da nake zaune, wallahi tallahi ba sai na tashi ba. Ina rantsuwa da Allah, wallahi da za a tara 'yan tatsina daga sama zuwa ƙasa, ba sai na tashi ba, ba sai na tashi ba, zan ba da amsa. Da haka gashi ka tambaye ni, tsaya mana, tsaya mana, ɗan tatsi ne, ɗan tatsi ne, me kake haka ne, me kake haka? Ban gama ba, ban gama ba, tsaya in gama, tsaya in gama sai in baka dama. Kana bawa kanka kunya fa, mutane suna ganin abun kunya da kake yi. Ana fassara aya kana ta shirme. Kai ka ce a kanka ayan nan ta sauka, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Kama kai ne walgau, kai ka ce kai ne sababun nuzul, kama yan tatsina nan su ne sababun nuzul din walghaw fihi ɗin nan. Ana karanta Qur'ani kuna magana, ana karanta Qur'ani saboda rashin ladabi da rashin sanin darajar Qur'ani. Da kyar ya bani fa na karasa fassara ayan nan. Ina bambance masa cewa da Allah ya ce fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati, ay nisfu ma alal hara'ir min al abkari. Saboda al muhsanat bi ma'ana al hara'ir, ba ma laysa bi ma'ana al mar'ati al mutazawwija, ba wai rabin abin da aka yi wa matar aure ba. Bari a ce to ai ita matar aure rajimu ne, shi rajimu ai ya za a raba shi ya zama biyu.
Wannan jahilci ne kuke yi, wai kun ɗauka shi buha ce. Jahilai waɗanda ba ku da alaƙa da Ƙur'ani ko hadisi. Na amsa ma tambayar ka, na fito da amsar, mutane sun fahimta. Ga tawa tambayar kama yanda aka yi alkawari. Kafin ka yi tsokaci akan amsar da na bayar, ga tawa tambayar. Idan kuka ce waɗannan hadisai, tsaya mana, idan kuka kawo hadisi ɗaya ko biyu ko biyar ko 10 ko 15 ko 200 ko 1000, kuka ce waɗannan hadisan sun ci karo da Alƙur'ani, to abin da muke fahimta, idan muka kawo muku hadisan da suka dace da ayoyin Alƙur'ani, waɗannan za ku karɓa ku yadda cewa waɗannan ya tabbata kenan maganar manzon Allah ce, tunda sun dace da ayoyin Ƙur'ani. Wato abin da nake nufi, ka fahimce ni da kyau dan ka gane amsar da zaka ban. Abin da nake nufi, idan kuka ce hadisin nan ya ci karo, idan kuka kawo hadisi kuka ce hadisin ya ci karo da aya kaza, hadisin nan ya ci karo da faɗin Allah kaza, to abin da muke fahimta, in muka samo muku hadisan da ba su ci karo da Qur'ani ba, ko muka samo muku hadisan da suka dace da ayoyin Qur'ani kwabo da kwabo, daidai da daidai, waɗannan hadisan ba ku da matsala da su.
Ina jin ka.
Haka ne ko ba haka ba ne? Shine tambaya ta kawai.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne?
Ba haka ba ne.
Wato ko hadisan sun dace da ayoyin Alƙur'ani, kuna da matsala da su.
Ina da magana.
Ko hadisi, tsaya mana da Allah, tsaya da Allah ka amsa min tambaya ta. Ko hadisan sun dace da ayoyin Qur'ani, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairi a cikin ku waɗanda suka karanci Qur'ani suka karantar da shi. Wannan hadisin ya dace da faɗin Allah ta'ala innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamas salata zuwa ƙarshe. Wannan ya dace da aya. Kun yarda da wannan hadisin tunda ya dace da aya, ko ba ku yarda da shi ba? Wallahi tallahi dan Tatsina ya kashe wayar. Wallahi tallahi ya kashe. Kai, ana cewa masussuka ya gudu, ana cewa masussuka ya gudu, kuma ana ce ma masussuka ya gudu, kai kuma ka zo. Salamu alaikum. Kai, ana cewa masussuka ya gudu, dan kai baka da hankali ka zo. Ai duk ɗan Tatsinan da ya shigo nan bai da hankali. An ce uban ku masussuka ya gudu, kuma ku ku zo saboda ba ku da tarbiyya. Ubanka ya gudu ya ga ƙurar da ba zai iya tara ba, ubanka ya ga ƙurar da ba zai iya tara ba saboda rashin tarbiyya, kai kuma ɗan tatsi ne ka zo ka ce za ka taru wannan ƙurar. Haba haba ɗan tatsi ne. Ai maganar da ake yi magana ce wacce ɗan abin nan masussuka ma ba zai iya taratta ba. Na rantse da Allah, ilimi ne, karatu ne. Ku kuma tatattun jahilai ne, ƴan iskan gari, an sa ku kuna ƙaryata hadisan manzo Allah. To in kuka sake ce mana wai hadisin ne ya ci karo da Qur'ani shi yasa muka ƙaryata, in kuka sake gaya mana wannan magana, Allah ya tsine muku albarka. Ashe ba wai maganar cin karo da Qur'ani ba ne, kawai hadisan kuka tsana, maganar manzon Allah kuke gaba da ita. Allah ya tsine muku albarka in ta tsine. Allah ya ƙara tsine muku albarka in ta tsine. Ashe ba maganar wai hadisan nan ya ci karo da Qur'ani, ashe ba wannan maganar ake ba. Ashe magana ce kawai suna gaba da hadisan manzon Allah. Allah ya ƙara tsine muku albarka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina ma barka da wannan lokacin.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Ahmad, kuma mabi Alkur'ani zalla.
Ina gaya muku wancan ma da ya sauka na gaya masa baka da alaka da ko aya ɗaya cikin littafin Allah in dai ka ƙaryata hadisan manzon Allah. Ko aya ɗaya baka da alaka da ita bare Qur'ani duka. Amma gaya mana abin da yake tafe da kai.
Dan Boko Haram.
Gaya mana abin da yake tafe da kai.
Kana ji na?
Faɗa abin da ke tafe da kai.
Dan Boko Haram, kana ji na?
Faɗa abin da ke tafe da kai.
Kana ji na, dan Boko Haram?
Muna jin ka.
Shine nace kana saurare na?
Muna jin ka.
Yawwa, kamar yadda kake ganin ka kai kuma ilimin ka ya kai har za ka iya cewa duka waɗanda suka fahimci tafiyan Alkur'ani ba su fahimci daidai ba, kai ne kake fahimtar daidai, haka ne?
Zindiƙai ne na ce maka, arna ne. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah, Qur'ani ya fara ƙaryatawa. Wanda ya ƙaryata Qur'ani arne ne, zindiki ne wanda ya ƙaryata Qur'ani. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah, to Qur'ani ya ƙaryata. Kaga, kada ka ɓata mana lokaci, ga tambaya. Kuna cewa.